Masu sauraro, duniya na gab da shiga cikin wani tashin hankali daga sabuwar barazana mai tayar da hankali inda Iran ke shirin kera makamai masu linzami da za su iya isa har tsakiyar Amurka, zuwa wata mummunar gobarar jiragen ruwa da ake ci da fuskanta a mashigin ruwa wanda ke barazana ga tattalin arzikin man fetur ɗin duniya baki ɗaya. Masu sauraro, wannan ba wai labari bane irin na yau da kullum. Labari ne da ya tada hankalin manyan hafsoshin sojojin Amurka na Pentagon. Amma kafin mu tsunduma cikin rahoton domin warware muku zare da abawa, za ku iya sauke wannan manhajar ta Data App wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar data. A wannan manhaja za ku iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 30 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da ma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Sub Data App ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, a yanzu haka wata babbar barazana ce daga Iran ke tayar da hankalin duniya. A jiya a lokacin sallar Juma'a ta ranar 7 ga watan August, wani babban malamin addinin Iran, Abdulnabi Musavi Fard, an rawaito cewa ya bayyana a kuɗubarsa cewa Iran tana shirin kera sabbin zangon makamai masu linzami da za su iya isa har tsakiyar Amurka. Wannan malami dai wato Musavi Fard wani babban mutum ne a Iran wanda shi ke da matsayin wakilin Mujtaba Khamenei, babban jagoran Iran na uku. Wanda masu sauraro, ya yi waɗannan kalamai ne masu zafi yayin da yake kuɗubar Juma'a. Sannan sakonsa ya kasance mai sanyaya fargaba matuƙa a zuciya. Ga abin da ya ce: A yanzu haka muna shirye-shiryen ganin cewa al'ummar Amurka ma sun ɗanɗana kuɗar hare-haren makamai masu linzami na Iran domin su fahimci yadda ake ji idan an ja mutum cikin jini da ƙura. Masu sauraro, wannan sako da ya fito daga Abbas a bayyane yake, babu wata shakka a cikinsa. Musavi Fard ya yi ƙirarin cewa Iran tana aiki don ƙara dogon zangon makamanta masu linzami har zuwa kilomita 15,000, zangon da a ƙa'ida zai isa yankin Amurka gaba ɗaya ya kasance cikin inda za a iya kaiwa hari. Sannan ya nuna ƙarfin makaman da Iran ke da su a halin yanzu. Malamin ya ce a yanzu makaman sun kai zuwa ga Isra'ila tazarar da ta kai kilomita 2,000 daga Iran. Daga nan sai ya jagoranci rera taken "Ɗaukar fansa, ɗaukar fansa", tare da yin kira da a halaka Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. A sauraro, Iran ta riga ta mallaki ɗaya daga cikin manyan mafi yawan makamai masu linzami a Gabas Tsakiya. An yi imani cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yanzu haka tana da dubban makamai masu linzami na cruise missile masu bin ƙasa-ƙasa, ciki har da waɗanda a yanzu haka za su iya kai hari zuwa ga Isra'ila da sassan kudu maso gabashin Turai. Makamai masu linzami a yanzu su ne kashin bayan sojan Iran. Su ne ɗaya daga cikin muhimman makaman kariya da Tehran ke dogara da su don tunkarar Amurka da ƙawayenta na yankin baki ɗaya. A cewar wani kiyasi na shekara ta 2022 da rundunar tsakiyar Amurka ta yi wato CENTCOM, ta ce Iran ta mallaki makamai masu linzami aƙalla guda 3,000. Amma daga lokacin zuwa yanzu shirin makamai masu linzami na Tehran ya wuce batun makaman cruise missile ko kuma ballistic missiles. Shekaru da dama Iran ta gina abin da take kira biranen makamai masu linzami da manyan wuraren soja da aka gina ƙarƙashin duwatsu don kare makaman daga hare-haren abokan gaba. Sannan an rawaito cewa wasu daga cikin waɗannan wuraren an binne su ne can ƙarƙashin ƙasa sosai. Kuma an yi imani da cewa suna ɗauke da makamai masu linzami da suka haɗa da rukunin Shahab 3, Sijil da Khorramshahr wanda zangonsu ya kai kilomita 2,000. Amma burin Iran ya wuce nan a yanzu. Masana harkokin soja sun ce Iran ta shafe shekaru da dama tana bunƙasa shirinta na makamai linzami tare da tallafin fasaha da ƙasar China da kuma ƙasar Koriya ta Arewa. Yanzu kuma akwai rahotannin da ke cewa fasahar Koriya ta Arewa na iya taka rawa a burin Iran na mallakar makamai masu dogon zango da za su iya isa har ƙasar Amurka. Wasu rahotanni ma sun yi ikirarin cewa wata na'urar harba makamai mai nauyin ton 8,000 mai alaka da makami mai linzami na Hwasong 15 Koriya ta Arewa wanda ke iya tsallake nahiyoyi wato ICBM an harhaɗa shi daga Pyongyang zuwa Tehran. Wanda an yi imanin cewa makamin na Koriya ta Arewa wato Hwasong 15 yana cin zangon akalla kilomita 8,000 wanda a ka'ida ya isa ya wasu sassa a cikin Amurka. Sai dai har yanzu, masu sauraro, babu wani tabbataccen dalili da ke nuna cewa Iran ta mallaki makami mai amfani da nukiliya ko kuma makami mai linzami na ICBM da zai iya kaiwa har cikin ƙwaryar Amurka, wanda hakan ya zama tazarar tana da nisan gaske. Iran takan iya yin magana akan abin da take son yi, amma hakan fa baya nuna cewa tana da ƙarfin yin hakan a yau ko kuma ta riga ta mallaki abin.
Sai dai masu sauraro, duk da haka irin burin da ake cewa Tehran na da shi ya riga ya tayar da hankalin ƙasashen yamma. Saboda Iran ta shafe shekaru da dama tana zuba jari a fannin soja domin kawar da fifikon da Amurka ke da shi a fagen daga. Makamai masu dogon zango, makamai masu saurin gaske wato hypersonic, tare da tarin jirage marasa matuƙa wato drones. Sannan ga wuraren harba makamai na ƙarƙashin ƙasa, dabarun yaƙi na lantarki, wanda duk ta tsara su ne don sanya hari kan Iran ya zama mai matuƙar tsada sannan mai haɗarin gaske. Saboda haka a yanzu babbar tambaya shine, shin Iran za ta iya kai hari kan Amurka a yau? Masu sauraro, a yanzu babu wata shaida ta tabbatar da Iran za ta iya hakan. Amma muddin ta yi nasara haɓaka makamai masu linzami masu dogon zango da ya kai kilomita 15,000, to fa lissafin dabarun yaƙi zai canza baki ɗaya. Wannan wani saƙon gargaɗi ne da Iran ke aika wa Amurka da kuma Isra'ila. Sannan kuma tana sake shigo da sabbin makamai daga ƙasar China da kuma Rasha. Wanda a yanzu maganar da ake, ta ƙaddamar da wani makami mai suna Arman da ke kakkaɓo makamai masu linzami da aka ƙera a gida, da kuma tsarin kariya na Azarakhsh da ke aiki a sararin sama a wuraren da ba su tsayi, inda jami'an Iran suka ce sun fi sauƙi da kuma aiki sosai idan aka kwatanta da tsadar makaman ƙasashen waje. Sai dai yana da kyau mu duba wanne irin tsarin kariya ne na Arman da kuma Azarakhsh. Masu sauraro, Arman wani tsari ne mai matsakaicin zango mai aiki a sama da ke iya kakkaɓo makamai masu linzami, wanda ma'aikatar tsaron Iran ta fara bayyana shi a shekara ta 2024. An rawaito cewa yana iya hango abokan gaba har daga nisan da ya kai kilomita 180. Sannan an tsara shi ne musamman don tunkarar barazana a tsayin da bai wuce kilomita 24 ba, ciki har da makamai masu linzami, makaman cruise missile, jirage marasa matuƙa da kuma bama-bamai masu ƙarfin gaske. Wanda wannan tsari na Arman yana iya bin diddigin wurare guda 24 a lokaci guda. Zai kuma iya kai hari a wurare guda 6 zuwa 12 a lokaci guda. Yana iya amfani da makaman Sayyad 3F da ake harbawa a tsaye domin lalata barazana mai zuwa. Yana kuma iya fara aiki ƙasa da minti 3 bayan kunna shi, sannan kuma da saurin ɗaukar mataki cikin hanzari a ƙasa da daƙiƙa 20, wanda hakan ke ba da damar ajiye shi a wurare masu hatsari da kuma sauya masa wuri cikin sauri idan aka ga barazana. Shi kuwa tsarin nan na Azarakhsh, wanda ake nufi da walƙiya a yaren Iran, tsari ne wanda aka tsara shi musamman a cikin gidan Iran domin kare hare-hare daga abubuwan da ke yawo ƙasa-ƙasa. An ƙaddamar da shi a watan Fabrairun 2024, sannan an ɗora tsarin akan wata ƙaramar mota ƙirar 4x4 wanda ke ba shi damar motsawa cikin sauri da kuma sauya wurare mafiya muhimmanci. Yana ɗauke da wata rada nau'in 3D mai gano jiragen sama daga nisan da ya kai kilomita 50 da wani haɗaɗɗen tsarin gano zafi na infrared. Sannan an rawaito cewa yana iya bin diddigin hare-hare daga nisan kilomita 25 ko da a wuraren da baya ganin sararin samaniya sosai. Sannan makamin yana ɗauke da makamai guda huɗu da ke shirye don harba su da yin amfani da su ta hanyar infrared na tsarin kakkaɓo makamai daga ƙasa zuwa sama, wanda aka ce an inganta shi da fasahar Sidewinder ta Iran. Sannan an ce makaman suna da dogon zangon hari da ya kai kilomita 10 da gudun da ya kai Mach 1.8, inda suke kai hari kan barazana kamar jirage marasa matuƙa, ƙananan jirage na MAVs, makamai masu bin ƙasa na cruise da kuma jirage masu saukar angulu wato helicopters. Wanda duka masu sauraro, Iran ta kaddamar da waɗannan tsare-tsaren ne a daidai lokacin da tashin hankali ke karuwa a yankin tsakanin Isra'ila, Amurka da kuma dakarun Houthi da Iran ke marawa baya. Ministan tsaron Iran, Manjo Janar Muhammad Reza, ya halarci bikin kaddamar da waɗannan makaman, yayin da kamfanin dillancin labarai na IRNA ya ce sabbin kayayyakin za su ƙarfafa tsaron sararin samaniyar Iran sosai. Iran ta kuma nuna wannan shahararren makamin nan na Fattah, wanda jami'an suka bayyana a matsayin makami mai linzami mai saurin da ya wuce na iska wato hypersonic na farko da aka ƙera shi a cikin gidan ƙasar Iran. A gefe guda kuma, majiyoyin 'yan adawar Iran sun yi zargin cewa Iran ta samu kusan makamai guda 400 na ƙasar China samfurin QW-12 da FX-16 wanda aka shigo da su ta hanyar jigilar kaya daga Urumqi a sararin samaniyar Pakistan. Sun ce an rarraba waɗannan makaman a kusa da wurare kamar su Ahvaz da sauran wuraren soja a faɗin ƙasar ta Iran. Wasu majiyoyin Kurdawa kuma sun yi iƙirarin cewa kimanin tsarin Rasha guda 300 na 9K333 Verba an shigar da su ƙasar ta hanyar jigilar kaya ta tekun Caspian, inda aka tura su zuwa birnin Tehran, Kermanshah, Isfahan, Mashhad da kan iyakar Iraki da kuma tashoshin ruwa kusa da mashigin ruwan Hormuz.
Sannan ana zargin an miƙa wasu makaman ga wasu ƙungiyoyin ƙawayen Iran da ke cikin Iraki. Wanda masu sauraro, duka wannan na zuwa ne bayan da makaman kariya na sararin samaniyar Iran suka lalace sosai yayin yaƙin watan Maris da kuma Afrilu. Tun da farko jami'an Isra'ila sun yi iƙirarin cewa an lalata kusan kaso 80 na makaman kariyar sararin samaniyar Iran. Haka kuma wani masanin dabarun yaƙi, wato Ali Al-Sabil, ya yi kashedin cewa na'urorin kakkaɓo jirage kaɗai, wato manpads, ba za su iya karya rinjayen ƙarfin jiragen saman Amurka ba. Sai dai ya ƙara da cewa za su iya zama barazana ne kawai ga ƙananan jiragen da ke yawo ƙasa-ƙasa. Wanda wannan ke nuna mana duk da shirin da Iran ke ci gaba da yi a yanzu, har yanzu akwai babban ƙalubale a gabanta idan har yaƙi ya sake barkewa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking. Kafin mu karkare gaba ɗaya, ga wata muhimmiyar sanarwa mai matuƙar muhimmanci. Akwai wasu tagwayen matsaloli manya maƙiya lafiyar ku waɗanda ke durƙusar muku da karsashi da kwanciyar hankali, wato matsalar ƙwalsa da kuma sanyi. Amma sai dai albishirinku, domin kukanku ya ƙare. Sadiq Hali Islamic Medicine and Perfume sun tanadar muku da ingantattun magungunan da ke tumɓuke cuta tun daga tushe. Sannan sun ƙware wajen ba da magungunan da suka shafi ciwon gaɓoɓi, yawan kasala, yawan ciwon kai, mura, ciwon baya da kuma ciwon jiki. Kai har ma da turaruka masu ƙanshin gaske ga masu son ƙanshi. Lafiya jari, in ji Bahaushe. Kada ku ci gaba da zama da matsaloli bayan akwai mafitarsu. Domin samun naku a yanzu, za ku iya tuntuɓar wannan namban da ke kan screen ko kuma ku tura saƙo ta WhatsApp. Ni ne naku Muktar Adam, ku huta lafiya.